Ran nan wata ta yi man waya, ta yi man dogon text, na ga abin nan, na ji ta hadda audio, na rasa wanda zan bi ma. Na ce to bari dai in karanta rubutun nan. Da na karance shi, ta ba da labari, ta ce ita ta yi aure da mijinta yau shekara kaza kenan, ba su ma haihu ba, amma mijin nan yakan yi wata 6 bai je ma gidan da take ba, dan ba wuri ɗaya suke ba. Radda ya zo kuma zai kwana 5 ne ko kwana 6, amma fa in ya zo kwana 5 ko kwana 6n nan, to gaba ɗaya da abokan shi zai ta hira. Sai ta zo ta gane ashe ma in sun gama hiran sai ya shige ɗaki da wasu. Ita ta ce baya ba wani abu tsakaninsu, sai in ta matsa dole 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 ya ce shi fa ba mata, kuma ya ƙi rabuwa da ita, kuma ya ce ta rufe asiri, ita kuma ta shiru. Ta gaji dai har dai ran nan ta yi complain wajen wasu 'yan uwansu, kawun shi ya zo ya masa faɗa. Wasu 'yan uwan suka ce masa shi fa dama wannan fa kai dai Allah ya sauƙaƙe kawai, amma fa shi maza yake so ba mata ba ma. Ta ce mai ba ta shawara, na ce laifinki ne ma tun farko, laifinki ne, ai ke ma kin gani ba kin zo kin ga shi da wasu maza a ɗaki, to kuma sannan sai ce kake faɗi ki shiru. Yawanci da yawa yau mata suna zaune a gidan mazajen su ne ba fa dan suna aure ibada ba, sai dan suna aure money. Taga kawai tana samun kuɗi, yana bata kuɗi, sai ya ta saɓan Allah, duk ɓannar da ka sani ta duniyan nan yana yi, kuma tana gani. Amma saboda zai bata kuɗi, tana ganin kamar in ta bar wurin nan ina za ta samu wanda zai riƙa bata wannan kuɗin. Shi kuma yana bata kuɗin nan ne da manufa. Wani matan shi biyu, amma matan nan haka suka yi magana, suka ce kwata-kwata shi bai da wata sha'awa sai dai ta dubura. Matan aure wanda aka auro haka, ya ce shi san ba haka yake so ba, ga yadda yake so. To wasu da sun ga kuɗi sai su yadda ai ta yin wannan ɓannan, kuma wallahi ba za su gaya ma iyayensu ba ma, dan kada iyayensu su ji su ce ya za a yi haka, sai su ɓoye ma iyayen. Sai radda ta ɓaci, an riga an ɓata komi, sannan kuma munafukai sai ta zo gida ta taima iyayenta kuka, ai ta fama da ita, me ya faru, sannan ta riga ta ɓaci. Nan na gaya maku wani da ya zo ya same ni nan, ya ce ‘yar uwarsa ta ce wai ya zo ya tambaye ni, mijinta zuwa yake ma yana kawo wasu mazan suna kusantar ta, ya kawo wasu maza, yau ya kawo wannan, yau ya kawo wannan. Ran nan da ya rata sai ya tsallaka har Nijar ya ɗauko buzu. Da ya zo da buzun nan, wai ita ta kalli buzun nan gaja-gaja, shi ita abin da ta gani ƙazantar buzun taƙi. Ya ce shi kuma buzun nan yana da manufa, dole sai ta yarda da buzun nan. Aka ta tsiya, sannan aka ƙara dawowa da buzu. To yanzu na ƙarshe da aka faɗa, wai Inyamuri ya zo da shi har da jigida inyamurin, har da wannan sarƙoƙin shi. Ranar ta ce ita ba za ta yarda inyamuri ko ita dai kowa ma, amma ban da inyamuri. Shi kuma ɗakin shi, ta ce sai ta shiga ɗakin shi kawai ta tarar da shi da wasu mazan, amma kuma ita take masu breakfast da safe. Ya zo da maza sun kwana a gidan, sun kwana a ɗakin shi, ita tana ɗakinta, shi ya zo ya kwana da wasu maza a ɗaki. Ya jama'a, yanzu in akwai barbaɗin addini, za a yarda da wannan? Ita kanta ta yarda da wannan? Jiya nan nake jin wata tana faɗa, an zo mijinta yana haya a wani gida, gobe sai ya kawo wannan, ita tana zuwa makaranta, jibi ya kawo wannan, gate ka. Ran nan da aka zo aka kama su, har da 'yan sanda aka zo aka kama shi, aka tafi da shi police station akan wani ya diyar shi an ce ta zo gidan ya bata mai diya. Amma ita yanzu faɗan da take yi, masu gidan da suka tada su daga gidan, mai gidan ya ji ya ce to shi ba za a zauna gidan shi da wannan rashin mutuncin ba. To ita yanzu abin da ya dame ta, akan me za a tada mijinta kuma daga? To kaga sun damu da yanzu mace tana da kishi, har a ce ga mijinta an kama shi da wasu a ɗakinta, a kan gadonta, har an kai shi police station an kulle. Amma ita yanzu faɗan da take, me yasa aka kore su daga gidan da suka zauna? Sannan ku ce ma mutane, in ne magana nan na cewa mutane ba su san Allah ba, wani ya je ya keɓe ni ya ce wai in daina ce haka. Na ba zan daina cewa ba. Dan dai wanda suka san Allah suka gane menene ake magana, ba yadda za a yi mutum ya yarda da irin wannan abu. A cire ma mutane kishi, a cire ma maza kishi, a cire ma mata kishin al'ummansu, a cire masu kishin 'ya'yansu, a cire masu kishin matansu. Menene bambancin masu wannan tunanin da aladu?